Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin ci gaban karatun littafin mai suna Duk Inda Ta Faɗi. Na 'yar uwa marubuciya Asma Baffa wadda ni Mama Hanif zan rinƙa karanto muku. Kar dai a manta a danna mana subscribe tare da ƙararrawa don samun shirye-shiryenmu cikin sauƙi. Muhammad dai fari ne amma ya sirka da ja kamar Balarabe. Don babu wanda zai ce ba ruwa biyu ba ne domin da yawa ɗauka suke ƙwara ne. Dogo ne amma ba can ba, ɗan daidai dai yake, siriri amma kuma ba siriri can ba domin yana da ‘yar ƙibarsa. Jikinsa mulmul yake ba ƙasusuwa, hancinsa siriri mai tsayi amma ba can ba. Gashinsa baƙi ne wuluk mai santsi amma irin na Fulani. Ba irin na Indiya ba ne ko Balarabe domin a gashinsa za ka ce ɗan Fulani ne. Gashi ya tara suma sosai. Kalar askin shi kanshi abin kallo ne. Idon shi ba ƙananu ba ne kuma ba manya ba. Idan aka tsaya karanto muku kyawun sura irin na Sardauna, ɓata lokaci ne, amma ya haɗu ta ko'ina. Yaro ne ɗan shekara 19 kacal. Sai dai ya yi tsayin ƙafa tun da ya fara tara saje da ɗan gemu da ya fito mishi. Sai ka ɗauka ya kai shekara 15 ma. Ga shi gwamnati ta kai shi ƙasar waje London ya yi karatu sai ya ƙara wayewa sosai. Muhammad Sardauna tsabar gadara da taƙamarsa Mami ta sa mishi Sardauna. Don kamar jinin sarauta haka yake yin abubuwansa. Ga mugun iya yi feleke haɗe da sanabe iri-iri. Duk haskar shi dai tsafta ce da ɗaukan wanka kawai. Ko a friend ɗinsa ba kowa yake kulawa ba sai wanda yake ɗan wanka. Komai talaucinka da muninka in dai kai ɗan gayu ne da tsafta to za ka zama abokin shi. Muhammad baya shan komai, baya neman mata. Babu wani abu da yake yi mummuna, ya san mutuncin ɗan adam. Kuma ba shi da girman kai. Da mami kaɗai yake surutu, sai a wajen mami za ka san yana surutu. Best friend ɗin shi kuwa, wato abokin shi, shine Naufal. Tare suka yi sakandare, tare kuma gwamnati ta ba su scholarship. Halinsu ya zo ɗaya sosai. Sardauna ko fita bai cika yi ba, kullum yana gida liƙe da maminsa. Yana da fara'a sosai amma ba a gaban kowa ba, duk harkar ƙuruciya yake zubawa abinsa na matasan zamani. Tarihin Ramlat kuwa kun ji shi wajen mamanta Hafsatu a wajen kun ji na mamanta Hafsatu a wajen mamin Sardauna. Da Sardauna da Ramlat kakanninsu ɗaya, ɗan wa ne da ‘yar ƙanwa suke da Muhammad. Idrisa mijin Hafsatu baban Ramlat ɗan asalin Jigawa State ne, wato Roni. Tsohon ɗan sanda ne, ya yi ritaya ya koma gadi a wani gida estate da ke Kubwa, Abuja. A boys quarter yake zaune. Allah ya haɗa shi da Hafsatu ta je gidan ƙawarta biki. Ta ce kuwa tana son sa, ba a daɗe ba ta aure shi, babu yanda su mami ba su yi ba. Cewar ɗan shaye-shaye ne kuma ɓarawo, amma ta ce tana so. Bayan biki ta tare a ɗan akurkin ɗakinsu na mai gadi. Katifa siririya guda ɗaya, sai ɗan toilet, sai tukwanen girki da kayan cin abinci. Abun babu tsari, babu wani kyan gani. Wata rana ya mata duka idan ya sha ƙwayarsa domin Idrisa ƙwayoyi wiwi har da giya yana korawa. Ga sata, domin ko wayar mutum ya karɓa daga cewa mu gani to sai dai ka ga babu batiri ko memory ya sace. Sace-sace yake yi sosai, da ya ga ba idon mutane zai faki ido ya yi sata. Hafsatu ta sha wahala a hannunsa domin duka kusan kullum yake mata. Ga shi idan ya samu kuɗin ma shaye-shaye zai yi da su. Shi ya sa Hafsatu kullum a gantalin yaji take. Ga ta doluwa, ba ta da wayo ko kaɗan. Ita matsalar ta ba ta da tattali, babu adani. Komai ta ɗauka ta siyar. Kuma abin haushi kuɗin mota za ta yi kawai ta tafi gari mai nisa gidan wasu da ta sani ko abokan miji ta je ta tona asirin mijinta. Ta yi maula ta dawo gida. Aikinta kenan. Ba ta wa 'ya'yanta faɗa. Babu ruwansu da komai yaro zai yi babu yi mishi faɗa. Tsamari a ce bari shi kenan an gama. Shi kuma Idrisa faɗan ba zai yi na hankali ba sai duka da zagi. Hafsatu tana da laifi, shi ma Idrisa haka. Amma shi idan ya samu to yana ɗan siyo abu kaɗan na ciyar da iyali, sai faɗan masifa. A haka ta haifi Ramlat, komai ƙanƙantar yaro to Idrisa zai iya masa mugun duka. Idan ya ga dama zai iya kwashe suturunsu ya siyar ya yi shaye-shaye da kuɗin. Idan kuma su ne suka siyar ya musu dukan tsiya. Ga masifa da bala'i.
Kullum aikinsa kenan, ba a zama da shi lafiya. Sauran halayen Idrisa za ku ci gaba da jin sa a nan gaba. Idrisa da ma'aikacin ɗan sanda ne, wata rana ya sha ƙwaya ta buga masa kai, ya shirya da kansa ya rubuta ritaya leta. Ya bayar ya ce ya bar aikin. Ƙarshe ya koma mai gadi. Sun daɗe a Abuja, a nan Kubwa suka haifi Ramlat. Sai Fahad, sai Umar suna ce mishi Dadi. Da Shahid, ƙarshe sai 'yar auta yarinya Ilham, ita a ƙauye aka haife ta. Bayan Idrisa ya tafka gagarumar sata a Abuja aka kulle shi. Ya daɗe a prison. Bayan ya fito masu gidan suka kore shi daga gadi. Suka tattara suka dawo Kano da zama. Ya kama haya, nan ma ya addabi 'yan unguwa da sata ga masifa da dukan iyali. Nan manyan unguwa suka kawo masa hukuma ta kore shi. Ya canja unguwa, still nan ma bata canja zani ba. Daidai da unguwar da Idrisa bai zauna ba a birnin Kano to ɗaiɗai ne. Lokacin su Ramlat ko Hausa ba sa ji sai Turanci saboda zaman Abuja cikin yare. Shi ya sa komai nasu na 'yan birni suke yi ba na 'yan ƙauye ba, saboda yanzu suke rayuwa a ƙauye kawai. Bayan Idrisa ya kwashi 'ya'yansa sai suka koma Katsina. Nan ma haka suna ji suna gani zaman Katsina City ya gagare su. Bayan nan Idrisa ya ƙara samun gadi a Abuja Zone 11, nan suka koma rayuwarsu ta 'yan birni. A nan suka yi firamare kaf har Ramlat ta kai JS3, sannan aka ƙara samun nasarar korar Idrisa daga aiki. Suka koma wata unguwa wato Yanya. Ɗan uwan Idrisa wato yayansa Malam Isa da ke ƙauye shi ya kira Idrisa a waya tare da ba shi shawarar cewar ya kawo masa yaransa kaf zai riƙe su da amana. Shi kuma ya dinga zuwa ƙauyen wajensu. Su dai su Ramlat ba su ji daɗi ba duk da wahalar da suke sha a hannun iyayensu. Ba sa ƙaunar ƙauye, amma haka aka zubo su a mota aka kawo ƙauye. Suna zaune lafiya aka sa su a makarantar gwamnati. Abin haushi sabo da jahilci ya yi wa ƙauye yawa, haka aka maida Ramlat ɓangaren Arabic duk da cewa suna Islamiyya ko a Abuja. Amma maimakon ta safe a sa ta a boko, yamma Islamiyya, sai gaba ɗaya aka maida ita safe da yamma duk Arabic. Ramlat lokacin tana yarinya haka suka dinga yi. Daga nan Idrisa ya yo musu aiken kuɗi da sabulai da dai sauran kayan amfani. Amma me sai Malam Isa ya kwashe komai na su Ramlat ya ba wa yaran shi. Ga shi matarsa uwa ta hana su abincin ci, duk aikin gidan su suke yi. Ramlat da ta gaji ta nemi aron waya ta faɗa wa Idrisa. Ina da bala'i. Tun daga Abuja ƙafa ba takalmi Idrisa ya tako har ƙauyen Jigawa. Ba bincike ba tunanin 'yan uwa ne. Haka ya ci mutuncin Malam Isa, zagi ta uwa ta uba, kuma yana matsayin yayansa uwa ɗaya uba ɗaya. Isa ya sha kuka ya ce Idrisa babu ni babu kai har abada. Bayan tarzoma ta lafa a ƙauyen, Idrisa ya nemi wani kangon gida ginin ƙasa ya zuba yaransa tare da Hafsatu, ko siminti babu a ɗakunan. Ga yunwa haka suka fige suka lalace suka yi baƙi. Har Ramlat ta shiga SS1 sauran ƙannenta suna firamare. Fahad yana JS1, duk sukul ɗin ƙauyen Ramlat ce mai ƙoƙari. Ga Turanci sosai don Hausarta ba ta fita sosai ma. Mai gidan da ke ƙauyen ne ya ce su tashi su bar masa gida zai yi aure. Habu da A'i yayyen Idrisa suka ɗauki yaran, sannan Idrisa ya koma Abuja ya samo kuɗi suka ba shi filin gadonsa ya gina gidan ƙasa. A'i ta yi masa rufi da sauransu suka koma gidan. Sai dai Idrisa ya je Abuja ya dawo ƙauyen ya same su. Abin haushi idan ya tafi kafin ya dawo sai ya kwashe shekara, amma aiken 1000 yake yo musu. Abu da A'i da sauran dangi su suke tallafa musu. Tun su Ramlat suna kwanciya har suka koma zuwa gona suna yo itace da aikin gyaɗa ana biyan su kuɗi. Saboda haka Ramlat ta fara fita zancen dole. Ba ta son mutum za ta ce tana son sa don ta samu kuɗin sabulu wajen samari. Mami babar Hafsatu kakar Sardauna da ke zaune a Rijiyar Zaki cikin Kano. Ita ce ta ji tausayinsu ta ce Ramlat kar ta lalace ta dawo wajenta da zama cikin Kano. Daga lokacin Ramlat ta koma Kano ta bar 'yan uwanta, sai dai tana zuwa ganin su wata rana.
Kafin ka ce meye Ramlat ta yi ƙiba, ta goge, ta yi kyau. Ta zama 'yar gayu. Lokacin Sardauna yana London karatu. Idrisa kamar gaske Ramlat na yin shekara ɗaya tal wajen Mami har an sa ta a sukul an yi mata transfer. Ya kwashi 'yan sanda ya karɓo 'yarsa tare da cin mutuncin surukarsa. Daga nan ya kai Ramlat Zangon Kataf gidan abokinsa ana riƙe ta. Haka nan ma ta saba da Zangon Kataf ya ƙara ciwo abokinsa mutunci wai 'yarsa za ta lalace. Ɗauko abarsa ya tare da ƙara ba yayarsa Talatu da ke zaune a cikin Kano Gwammaja. A nan Ramlat ta dinga zaman banza har Allah ya sa take zuwa kamfani na Jinja. Matsalar gidan Talatu mijinta wani lusari ne har yaranta ciyar da kansu suke yi. Shi ya sa Ramlat ma a gidan girkinta take yi dole babu mai ci da ita. Amma duk da haka gwara azabar gidan Talatu da azabar gidan Idrisa. Ga yaran Talatu 'yan mata sun tsani Ramlat saboda kyakkyawa ce, komai sai su dinga sace mata ga hantara da zagi. Shi ya sa idan Ramlat ta ji wuya sai ka ji ta a Kano, Jigawa, Katsina, Abuja, Zangon Kataf. Idan ta je nan ta daɗe sai ta kaɗa can. Su kuma ƙannenta kullum suna yawon gidan maƙwabta har wata rana su kwana a masallaci. To yanzu Idrisa ya bar Abuja gaba ɗaya sakamakon zawo da ya ɓarke da shi. Ya ƙi kuma tsayawa shi ya sa ya firgita ya dawo ƙauye gaba ɗaya yake ɗan noma kaɗan-kaɗan. Idrisa yana da yayye huɗu: Isa, Abu, Talatu sai kuma A'i. Sai sauran 'yan uwa, duk cikinsu talakawa ne sosai. Kowa ta kanshi yake. Ramlat ita ma kyakkyawa ce ta ajin ƙarshe. Ba ta da makusa. Ramlat ga ta ita ma akwai son ɗaukan wanka, sai dai talauci da ya sa su a gaba babu abin yi. Mai riƙon addini ga haƙuri da tausayi sai dai muguwar malalaciya ce. Wata rana idan ta yi wani abun sai ka kusa zane ta saboda rashin wayo. Amma idan kuma ta yi wani abun sai ka ce to fa Ramlat muguwar shu'uma ce ta gasken gaske. Musamman ta fannin tsara soyayya idan za ta cuci mutan ƙauye. Ko da iskanci ka je wajenta ba za ta bari ko yatsa ka riƙe ba, kuma sai ta tsare mutum wanda bai san sanda zai ba ta kuɗi ba. Kuma ba za ta taɓa roƙonka kuɗi ba. Idan ma saurayi ya ba ta da yawa to sai ta ɗauki kaɗan na iya buƙatarta ta ba shi ragowar kuɗin shi. Ba kuma za ta saki jiki da kai ku ta yin soyayya ba, don ba ta son ta yaudari mutum. Kawai sai dai ta ce mu ci gaba da mutunci, idan na ga halayyarka ta yi min sai mu fara soyayya sai na aure ka. Samari da kansu suke guduwa idan suka ga Ramlat lalle ba son su take ba. Sun sheƙa sun ga ba ƙwaya. Ramlat ba ta taɓa son wani ba domin har tambayar kanta take yi ko ba ta da lafiya ne, domin samari babu kalar da ba ta yi ba, na birni da ƙauye, amma ba ta taɓa jin ɗigon son wani ɗan adam ba ko guda ɗaya. Tana so ma ta samu ta yi aure ko ta huta da masifar da suke ciki. Ramlat ce zaune tana dama musu koko da safe. Tsautsayi ya sa rabin gasarar ta zube a ƙasa. Idrisa yana zaune a tabarma yana ɗinke silifas ɗinsa ya ga hakan ta faru. Zagi ya fara aika wa Ramlat yana danna ashar manya-manya. Ramlat jikinta sai rawa yake yi har ta fara kuka tana ba shi haƙuri. Shi kam ko a jikinsa sai ma ƙara fusata da ya yi. Kanta ya je ya rufe ta da duka. Kina sani 'yar iska dabba akuya. Dan kuɗina ne kenan suka rage na siyo gasaran nan, amma shi ne kika zubar, 'yar baƙin ciki kawai azzaluma. Tas ya ƙara kwaɗa mata wani mari. Da ƙyar Hafsatu ta fito ta miƙo ₦100 ta ce gashi a siyo wata. In dai akan gasara ce gashi na biya kuɗin da ka kashe, a daina dukar min yarinya. Fuske kuɗin ya tare da kaiwa Hafsatu mazga bai same ta ba ta goce. Ya bugi iska fu. Ya fice daga gidan ya ce ku kwana da yunwa tunda an biya ni kuɗina. Tun safe ba su ci komai ba sai Hafsatu ta ɗauko wasu kayan sawa kala ɗaya na Ramlat masu ɗan kyau ta ce bari na sai da wannan na siyo mana abinci. Ramlat da ke kuka yashi a ƙasa ta ce haba Umma, yanzu kayana fa sun ƙare saura guda uku kacal. Ko na zuwa unguwa ba ni da su, kullum kayana ake iba. Yanzu idan kin sayar da wannan saura fa biyu. Watsa mata kayan Umma ta ce don uwarki ga tsiyarki nan. Ba ruwana ku kwana da yunwa. Yinin ranar ba su ci komai ba sai Ramlat ce ta je gidan Abu da A'i ta samo musu ɗumamen tuwo tare da miyar kuka suka ci suka ƙoshi abinsu. Yau ma kamar koyaushe Ramlat ta fita zance tana tare da Ahmadu mai rake.
Suna ta hira yana ta zuba mata ƙauyancinsa. Ya fara magana kamar haka. Hajiya Ramlatu 'yan mata, tare da kafe ta da ido ƙurr. Ramlat abin dariya ya bata ma ta murmushi ta kau da kai. Ya ce kai a'a za ki sa numfashi na ya ɗauke. Billahil azim za ki sa na mutu Ramlatu. Dariya Ramlat ta kama yanda yake yaye dafaffun haƙoransa da wani irin fuskarsa. Wai shi nan bai yadda ba burge ta yake so ya yi. Yau ne zuwansa na farko. Ya ƙara karkacewa tare da leƙa fuskar Ramlat ya ce to fa Alƙur'anin Allah mun gani muna so domin ni yanzu a kanki zan iya yin komai. Zan iya sai da gona ta ki amince babu abin da ba zan miki ba. Komai na duniya duk zan iya miki burina kawai in ji na aure ki. Da ƙyar Ramlat take riƙe dariyar ta ce sai dai ka bari mu ci gaba da mutunci. Idan na ga halinka ya yi kana kyautata min to zan aure ka. Tsalle ya buga ya ce in yi Allah dai ya biya tawan. Kin ga ta wajena wannan irin kyau haka? Ga iya tsara zance ai sai ki sa na yi suman tsaye. Ramlat ta ce ba za ka sani ba sai nan gaba ma za ka ga yadda ake soyayya. Ya ce ki ce shi kenan ai kuwa za ki ga sakamako. Kuɗi ya zaro 500 ya miƙa Ramlat tare da cewa 'yar makaranta jinin Bature. Ungo karɓi a siya wa Umma goro. Munafuka har da ƙin karɓa wai kar ya ɗauka mayyar kuɗi ce. Ahmadu ya ce karɓi mana rabonki ne ai ni na baki ko? Nan Ramlat ta sa hannu saɗaf ta karɓe kuɗi ta zura a cikin hijabi. Ta ce to shi kenan sai da safe. Ya ce to masoyiyata sai yaushe kuma? Ramlat ta ce ranar Asabar. Nan ta shige gida ta bar shi yana ta faman murmushi. Ganinsa shi ya gama siya zuciyarta. Washe gari da yamma Ramlat ta tafi ɗebo ruwa ta haɗu da wani Jibrila. Ya zo garin daga wani ƙauye shi ma. Nan ya gyara hularsa ya bi bayanta ya fara rangaɗa sallama. Ramlat ta ƙara haɗe fuska don kar a ce ba ta da aji tare da yin banza da Jibrila. Jibrila da ƙyar ya samu ta saurare shi dama ɗan ƙarya ne. Na haka ya fara zubo mata ƙarya. Da faɗa mata shi ɗan boko ne a birni yake ana ma kiran shi da dakta. Abokinsa ya zo nan ma suka ƙaraci ƙaryarsu. Ita dai Ramlat ta san ƙarya suke amma nan ta biye musu. Tana ba su amsa suna hira sama-sama. Bata bar wajen ba sai gashi sun ba ta 1000. Nan ma sai da suka sha fama kafin ta karɓa wai ta nuna musu ita fa ba kuɗinsu take so ba. Sallama suka yi mata Ramlat ta ce gaskiya ku wayayyu ne kuma kun gama burge ni. Za ku iya ci gaba da neman soyayyata idan kuma kuka yi wasa a ƙasa to shi kenan sai dai ku ji gwamnatinku an tuge ta. Jibrila kuwa ya ƙara zaro maganin mura tare da paracetamol haɗe da Flagyl ya miƙa wa Ramlat ya ce abin sana'ar da muke yi. Ke ma na baki in kin ji ciwon wani abun sai ki ɗan sha. Ba na son shan maganin gargajiya. Ramlat ta ce ai shan magani haka kawai illa ne. Sai an auna mutum an tabbatar da cutarsa sannan likita ya rubuta ma magani ka sha. Amma haka kawai zan watsa ƙwaya? Jibrila ya ce ai kin gama ganin babban likita. Da ganinki ai an ga marar lafiya malalaciya kina tafiya kamar za ki karye ga fatarki da gani an ga kalar shawara. Ramlat ta ce to na gode ta wuce tana zuwa gida ta ɓoye maganin. Ta ce uban wa zai sha. Jibrila dai ya fara dai School of Hygiene ko shekara bai yi ba aka kore shi daga makarantar saboda satar amsa da aka kama shi yana yi ana jarabawa. Babu abin da ya sani bai san komai ba. Amma sai ya zo ƙauye ya ce ya gama karatu ya buɗe kemis tare da fara siyar da magani. A kwana a tashi sai ga Jibrila ya ƙware wajen ba da magani. Tun wani yana bayarwa ba daidai ba wani kuma haukarsa yake haɗa musu. Har ya koyi allura a jikin al'ummar ƙauyen masu ƙarancin ilimi. Ya zo ya koyi sa drip, daga nan ya fara karɓar haihuwa yanzu haka kaf ƙauyen babu unguwar zoma sama da Jibrila. Komai sai a ce ku je wajen dakta, shugaban likitocin Najeriya. Duk wannan samarin da suke zuwa Idrisa yana sane da su kuma idan ya ga dama har duka Ramlat take sha a wajensa sannan ya ƙwace kuɗin zancen ya tafi ya yi shaye-shayensa da su. Shi ya sa wata rana take ɓoye abinta wajen Abu idan sun shiga matsala ta ɗauko su yi amfani da su.
Hafsatu kuwa tana nan bata canja hali ba na tafiye-tafiyenta. Muhammad Sardauna zaune yake a falon yana aikin na business mall ɗinsa a cikin system. Bayan ya gama, kiɗa ya kunna a speaker manya da ke falon. Yana jin kiɗansa yana bin waƙarsa. Har da wani lumshe ido yake tare da ɗora ƙafa ɗaya kan ɗaya. Mami kawai dariya take sha tana kallon ƙuruciya. Washe gari wajen ƙarfe 11 Sardauna ya shirya cikin shigarsa, wato ƙananan kaya. Wando ne jeans black pencil, hantsar har wajen kusan gwiwa ta kawo. Rigar mai ɗan tsayi kaɗan, armless blue and white, sai top ya ɗora wata a sama mai dogon hannu. Ya sa pickup, ya yi kyau sosai da sosai. Takalminsa ma black ne. Nan ya shiga fesa turare, sannan ya fito tare da yi wa Mami sallama. Ya wuce wurin aikinsa, waton shopping mall ɗinsa, domin ya ga yadda ake aikin. Har da ɗan ofis ɗin Sardauna a ciki, ɗan madaidaici mai matuƙar kyau. Ko ofis ɗin ka shiga za ka san na 'yan gayu ne yanda aka tsara shi. Sardauna ba wani kuɗi ne da shi ba, amma akwai ƙarfin hali. Sai ya yi abin da wani mai kuɗin ma ba zai iya yi ba. Ko mutunci suke yi da mutum, to sai ya dinga yi mishi alkhairi. Ya iya mai da 10 ta koma 20 da planning ɗin shi, shi ya sa ba shi da wata matsala, komai a nitse yake yin shi. Ma'aikatan mall ɗinsa daɗin aiki suke ji da shi. Duk da ƙarancin shekarunsa, ogan nasu ya san me yake yi, amma fa suna ganin feleƙe a wajensa kuma suna shan dariya. Ya ɗan daɗe a ofis ɗin ya gama abin da zai yi tare da wajen siyan motoci ya wuce. Mai sai da motar sai da ya yi mugun gajiya da Sardauna wajen zaɓen mota. Da ƙyar aka samu wacce ta yi masa, Mercedes ce Benz ya zaɓa, ruwan toka mai ɗan duhun gaske. Sai da ya mata tinted tukun, kujeru ma sai da aka sa musu wata riga ta 'yan gayu mai laushi. Aka yi mata komai da ake buƙata sannan ya tuƙa abarsa sai gida. Dama ya daɗe da koyon driving wajen abokan shi. Yana zuwa ya fita ya tura gate ɗin gidansu ya shiga da motarsa dalleliyar gaske. Mami ta tsorata ta fito da sauri, ta zata wasu baƙin masu kuɗi ne suka zo musu. Sai ta hango ɗan jikanta ciki ya ware kiɗa a cikin motar. Fitowa yana murmushi ya ce, "Mami, mun yi mota, mu ma kin huta zuwa unguwa a ta haya." Mami ta ce, "Muhammadu, kai ne da wannan uwar motar?" Ya ce, "Na faɗa miki Mami, ai sai dai na siyi babbar mota, wannan da kike gani miliyan 5 kenan." Mami ta ce, "Lalle Muhammadu ka gaji ubanka wajen iya tattali. Har yaushe ka tara wannan kuɗin?" Murmushi Sardauna ya tare da cewa, "Mami, kin ga gidan nan da ke jikin gidanmu ko?" Mami ta ce, "I, lafiya?" To yanzu sun tashi sun koma Abuja, ni na siyi gidan. Zan rushe sai mu haɗe shi da namu, na sake danƙara mana gidanmu. Ko kuma idan kuɗin sun fi yadda nake tunani sai na siya mana wani a GRA. Mu ma mu faso gari, ko ya kika ce? Idan kuma bai miki ba, ki zaɓi unguwar da kike so. Mami murna da farin ciki sosai ta ce, "Zaɓi ai sai ɗan gayu, ka yi komai da ya dace Muhammad." Sai addu'a take sambaɗa wa motar da mai motar. Shagwaɓa ya fara, "To mami, to mami, ki shigo cikin motar mana in ɗana ki ki ji motar." Mami ta yi bismillah ta shiga mota, Sardauna ya fige ta. Ko gate bai rufe ba, gidan a buɗe ya tafi da mami, ya ta yawo da ita tare da zagaye unguwar, sannan suka dawo. "Mami, gobe ki shirya da yamma mu je mu yi shopping. Na ga kayan abincinmu sun yi ƙasa." Ta ce, "Allah ya kai mu ɗan albarka." To masu sauraro, a nan za mu dakata, sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah. A yi saurare lafiya.